Akwai wasu mata suna nan a cikin TikTok, suna nan wayannan matan da sunan tallan maganin asibiti. Za a ga mace ta saka suna Dr. Wance, Dr. Wane ne, Dr. Fati, Dr. Na'i, Dr. Wane ne, Dr. Waye. Suna nan sai su fito da mace fa, sai ta fito wai da ta gwada maka yadda za a yi ka kawo so bakwai akan iyalinka. Ita ce za ta koya maka. Wasu daga cikinsu ko aure ba su da shi, sun je sun ɗauko kwangilan Yahudawa suna ruguza mana tarbiyyar 'ya'yanmu. Suna nan a TikTok. Mace ne za ta fito da sunan likitanci, idan ta gama bayani za ta zo ta ce tana magana fa tsirara take magana, tsirara, babu sujjada a cikin maganganu. Haka da ka ji shi breast ɗin mace, shi kaza kaza, shi kaza kaza. Wai ba za ta yi magana akan kalan breast na mata, da mai kwana, da mai faɗi, da mai kaza, da mai adda, da mai wane ne, duka za ta yi bayani akan su. Idan ta gama sai ta ce to ga maganin infection. Wai likita ce ta asibiti. A gaban maza, a gaban maza ke wannan masha'a. Shin ba ku da iyaye ne? Wannan addinin musulunci ne, kuma kina musulma? Kina musulma? Wai da sunan wai ana wayar da kan mata, wai har wani jahili da sunan malami wai fito ya ce wai wannan abun daidai ne. Kai jahili dan bana ɗaya, kai jahili dan bana ɗaya, ka kama kanka. Ana gurɓata tarbiyyar mutane, ana gurɓata tarbiyyar ƴaƴanmu. Ka bido kana cewa wannan abun daidai ne saboda kai jahili ne, baka san addini ba ko dan bana ɗaya. Yawa, saboda ƙungiya da kungiyanci da yake cikin ranka. Wannan ba addini ba ne, wannan ba addini ba ne, ba addini ba ne wannan. Saboda haka wayannan matan da suke TikTok suke tallan magani na asibiti da sunan Dr. Fati, da sunan Dr. Na'i, da sunan Dr. Kaza, to suna nan suna gurɓata tarbiyyar al'umma. Wannan ba daidai ba ne. Matsayinki na ƴa musulma dole ne mai ya zama maganganunki ki dinga musu, ki dinga sa musu mene, ki dinga sakayewa. Amma ka samu wani wawa ya fito yana cewa wai wannan abun wai daidai ne, za a fahimtar da matanmu. Kai jakin wani gari ne? Kai jakin wani gari ne? Uwarka an fahimtar da ita ne kafin tukuna ta san da ta haife ka? Eh, ka faɗi uwarka kafin a haife ka. Wannan matan da take tallan mutuncinta saboda ba uwarka bace ita, ita ta yi bayani wa ubanka yadda zai kwanta da mahaifiyarka aka haife ka? Eh, saboda ba yarka bace ko saboda ba mahaifiyarka bace, tana tallan fuskanta a buɗe. Wannan abin da take faɗa tarihi zai ajiye shi. Tana tallan al'aura, tana bayani akan al'aura, tana maganganun batsa. Ka zo ka ce wai daidai suke yi saboda ba uwarka ne take yi ba, ko saboda ba kanwanka ne take yi ba, sai ka ce daidai take yi. Wayar da kai, wayar da kai. Dan adam tunda Allah ya halicce shi ba wani wanda ya isa ya wayar masa da kai akan me, akan yadda zai yi jima'i a rayuwarsa. Dabbobi ma ba wanda yake wayar musu da kai, amma aihuwa suke yi. Ba magani kuke zuwa ku je ku sayo na ayu ba saboda na jimawa. Dabbobi ba su da orientation akan yadda ake gudanar da jima'i. Kai ne da yake dabba ne kai, Allah ya baka ilimi, ya baka hankali, amma baka san yadda da abin nan ɗinka ba ko sai ka wata yar umurce su ba su lasisi da ka iya ya dawo. Na'am, wajibi ne ki dinga sakayewa a matsayin ki tawa, a matsayin ki ta ya mace. Duk malamin da yake ga zai iya kare ku, bismillah, ga mu gashi, ga mu gashi, bismillah. Yawa, sadaka ba wani dan kuikuyo dan bana ɗaya da ya isa ya ba ku kariya akan wannan mummunar wa'azin da kuke yi. In kin tashi daki wa'azi, ki san a matsayin ki ta ya mace, ki saka zantukanki, ki saka zantukanki, ki saka zantukanki. Musulunci na koyar da muru'a, yana koyar da mene, da kunya, musamman ga ya mace, musamman ga ya mace. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana faɗa mene? Alhaya'u al-imanu bid'un wa sittuna shu'ba wal haya'u shu'batun min al-iman. Kunya Imani yana da rassa guda nawa? Guda 70 da wani abu. Bid'un wa sittuna shu'uba, yana da wato ainihin rassa guda 60 da wani abu. Sai manzo Allah ce wal haya'u shu'batun min al iman, kunya yana daga cikin reshe na imani. Saboda ka dole ne mace a ganta da muru'a. Dole kin tashi za a yi, zaki yi wa'azi, ki sa kai kalamanki, ki takaita maganganunki. Ina fata an gane. Kin tashi kina dakta, kin je kin karanta pharmacy, ko kin je kin yi nursing, ko ke kin je ke wato ainihin gani dakta ne, kika zo zaki bayani, ki tuna ke musulma ce. Yawa, ki san maganganun da zaki dinga yi. Dan kina matsayin gani dakta, ba a ce ki zo ki dinga kiran sunan al'auran mace, lungunsa da cikinsa da sauransu ba, kawai domin ki bata tarbiyyar mata. Kuma da za a yi abun ma a taƙaice ne mana, ki bata mana tarbiyyar yara. Babu laifi idan wani cuta kika zo zaki bayani a kansa a matsayin ki na likita, ki yi bayani akan cutan a rana ɗaya, magana ya kare, shikenan. Amma kuma da abun sana'a, kullum sai kin zo kin yi magana akan mene? Akan al'auran mace, sai kin yi magana akan kaza, sai kin yi bayani akan cikinsa, sai kin yi magana akan ruwan da yake zuba, sai kin yi magana. Haba, haba, haba malam, haba malam, haba malam. Yawa, har su zo da al'auran roba. Eh, suna zuwa da al'auran roba. Za ta zo ta gama yin bayani, shi cikin al'auran ta ga tudun ga sunansa, shi gefen ga sunansa. Yawa, yanzu ba abin da ya rage shine su fara tsirara a TikTok, suna gwadawa a jikinsu, su gwada asalin ashawo ne su, eh, asalin karuwai ne su. Shine kawai abin da ya rage ga wayannan mata masu sai da maganin. Yawa, ya rage ne su fara cire kayansu suna yin tsirara. To kusan wannan ba ɗabi'an mu ba ne musulunci, wannan ba karantarwar musulunci ba ne wannan. Yawa, ba gani dokta ba, kowa ce ke, wannan ba musulunci ba ne wannan, fasikanci ne wannan, tallan alfasha ne. Kuma wallahi zaki je ki bayani gaban Allah, zaki je ki bayani gaban Allah. Yawa, shine Allah madaukakin sarki yayi bayani, wajibi ne mu nisanci alfasha ma zahara min hawa ma batan, abin da ya bayyana a fili da abin da mene yake ɓoye, wajibi ne nisantan alfasha. To wannan tallan alfasha ne, talle ne na masha'a, talle ne na rashin mutunci. Ki zo da al'auran mace na roba, kina ya mace kina sassa hannu a ciki, kina bayani akan hanyar da za a yi releasing. Wannan rashin mutunci ne, wannan rashin tarbiyya ne, wannan rashin da'a ne, rashin da'a ne wannan. Da kin gama kuma sai ki fito da mene? Maganin infection. Sai ki fara magana maganin infection kaza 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 kaza, kuma ana kallon ki ala ra'asil mala, kuma ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Idan an ɗauka matsayin lalura, kin zo kin yi bayani akan likitanci, kin yi bayani akan matsaloli, shikenan. Amma a matsayin ki ta ya mace, bar namiji yayi wannan bayanin mana, bar namiji yayi. Kuma dole sai kin yi magana, kin zo da al'auran kina cuccusa hannu a ciki, kin yi bayani akan penis na namiji, kin yi bayani akan vagina na ta mace, kin gama tsara komi, kin yi bayanin komi, saboda baki da kunya, saboda baki jin tsoron Allah. Kuma ki ce addini ne wannan, kuma ke yar musulma ne. In an yi magana sai ku fito ku ce ai musulmai ba su waye ba, ba san civilization na duniya ba. Ke dai karuwa ce da sunan addini, shine kawai. Yawa, saboda afqahu hadhihi al-umma, wacce tafi kowa fahimtan addini a cikin mata, Nana Aisha, ga abin da take faɗa nan a hadisi nan ingantacce. Yawa, mata ta tara su take musu bayani irin wannan, yaya za a yi namiji ya tsarkake kansa? Sai ta ce musu murna azwaja kunna. Nana Aisha ta ce ku yi umarni wa matayenku in kun ko wa mazajenku in kun koma gida, ku musu umarni, ha, ku musu umarni an yastatibu bil ma, su dinga yin tsarki da ruwa. Fa inni astahayihim minhu, tace saboda ni ina jin kunyan su. Amma ke a yau sunanki Fatima, ba kya jin mene? Ba kya jin tsoron Allah, ba kya kunyan Allah, ba kya kunyan mazaje. Ke wace irin mata ce? Sunanki Na'ima, ba kya jin tsoron Allah, ba kya kunyan Allah, ba kya jin kunyan mazaje. Ke wace irin mace ce? Sunanki Aisha, ba kya kunyan Allah, ba kya kunyan mutane, ba kya jin tsoron Allah. Ke wace irin mace ce? Duniya tana kallon ki a TikTok, kina bayani akan vagina, kina bayani akan penis na namiji, kowane tsari gashi nan, saboda ba kya jin tsoron Allah. To ya kamata irin waɗannan matan iyayensu su taka musu burki. Yawa, kuma ki dinga tunani, duk wani alfasha da kika yada shi, ki sani cewa ke uwar wasu ne a nan gaba.
Ki ƙyale gurɓatattun malamai lalatattu, 'yan tasha, wayanda su damuwansu shine a kullum damuwansu followers ne da abin da zai kwantar wa mutane hankali, shine matsalarsu. Yawa, shine matsalarsu. Shi mai cewa irin wannan wa'azin da ake da mata suke na tallan alfasha daidai ne, da a ɗauko uwarsa ta zo ta yi bayani akan wannan, yaya zai ji? A to, amma kana bukatan ka ji maganan uwar wani ko? Kana bukatan ka ji maganan uwar wani? Allah ya sawake. Saboda haka dole ne mace ta kasance tana da kunya, ta kasance tana da alkunya, ta kasance tana da kawaici. In za a yi bayani akan cuta na al'aura, to a saka yi, a yi bayani. Za a iya yin bayani ba tare da an yi bayani na alfasha ba. Yawa, Allah ya fahimtar da mu. Ta ce inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yaf'aluhu, ta ce lalle manzo Allah ya kasance na aikata haka. Wannan kenan. Babi na 42, Mala ya ce babun nahyi anil istijja'i bil yamin, babi da dai magana akan hani akan yin tsarki da hannun dama. أخبرنا إسماعيل بن مسعود قال حدثنا خالد قال أنبأنا هشام عن يحيى عن عبد الله بن أبي قتادة عن أبي قتادة أن رسول صلى الله عليه وسلم قال، ya ce manzo Allah sallama ya ce idza shariba ahadukum, manzo Allah ya ce idan ɗayan ku zai sha ruwa, fala yatanaffas fi ina'ihi, kada ya numfashi a cikin ruwan shansa. Wa iza atal khala'a, idan ya tashi shiga bayan gida, idan ya shiga bayan gida, fala ya massa zakarahu bi yaminihi, kada ya shafi al'auransa da hannunsa na dama. Wala ya tamassah bi yaminihi, kuma kada ya shafa, kada ya yi tsarki da hannunsa na dama, kuma kada ya shafi al'auran da hannunsa na dama. Abin nufi kada ya riƙe. Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisin, kuma hadisi ne ingantacce. Kaga wannan yana gwada mana ladubba biyu: ba a shan ruwa a yi numfashi a cikin ruwan. Manzo Allah ya kasance idan da ya sha ruwa yakan yi numfashi uku a waje, ya sha, ajiye, sai ya sake sha, sai ya sake sha. Wannan shine. Amma kada ka saka kana kwankwata kana numfashi kur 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 haka. Manzo Allah yayi hani, kuma hani na tanzih, an hana wannan. Wannan ba abu ne mai kyau ba. Hadisi na 48. أخبرنا عبد الله بن محمد بن عبد الله قال حدثنا عبد الوهاب عن أيوب عن يحيى بن أبي كثير عن ابن أبي قتادة عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى أن يتنفس في الإناء. Yace manzo Allah sallama ya hana mutum yayi numfashi a cikin me? A cikin ƙwarya na shan ruwansa. Wa an yamassa zakarahu, ko a cikin kofi. Wa an yamassa zakarahu bi yaminihi, ko mutum ya riƙe al'auransa da hannunsa na dama. Wa an yastatiba bi yaminihi, ko yayi tsarki da hannunsa na dama, duka an hana. Saboda ba a yin tsarki da hannun dama. Wannan Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisin. Hadisi na 49 ya ce akhbarana Amr bin Ali wa Shu'aib bin Yusuf wal lafzu lahu an Abdurrahman bin Mahdi an Sufyan an Mansur wal A'mash an Ibrahim am Abdurrahman bin Yazid an Salman qala qala al mushrikuna, ya ce mushrikai suna cewa inna lanara sahibakum, mushrikai ne suke cewa lalle muna ganin ɗan uwanku, suna nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yu'allimukumul khira'a, yana koyar da ku yadda ake yin tsarki da yadda ake shiga bayan gida. Qala, sai Salmani ya ce ajal, haka ne. Nahana ay yastanjiya ahaduna bi yaminihi, manzo Allah ya hana ɗayan mu yayi tsarki da hannunsa na dama. Wa yastaqbil alqiblata, kuma ya hana ɗayan mu ya kalli alqibla. Wa qala, ya ce manzon Allah yana gaya mana yana cewa la yastanji ahadukum biduni salasati ahjarin. Manzo Allah ya kasance yana ce mana idan ɗayan ku zai yi tsarki da dutse, to kada ya yi tsarki da ƙasa da duwatsu guda uku. Abu nufi ka yi tsarki da duwatsu guda uku. Amma mun karanta hadisi a baya ai wanda yake nuni akan halaccin yin tsarki da biyu, idan babu kuma halaccin yin tsarki da nawa? Da ɗaya. Sahih, wannan hadisi yana na Sahih Muslim, hadisi na 262, a hadisi wanda yake mai tsayi. Saboda haka wayannan hadisai da muka karanta su gaba ɗaya suna ishara ne akan yanayin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gabatar da wato ainihin a ibadarsa da kuma yadda yake gabatar da tsarkinsa a al'ada. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya daura mu akan daidai.